الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci Alhamis, yau 6 ne ko ga watan Zulqa'ida, wata na 11 jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447, wanda ya muwafaka da 20 ne da huɗu ko da uku ga watan huɗu miladiyar shekara 2026 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ubangiji ta'ala ya kaddara sake dawowar mu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo mai sa'a. Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara don ci gaba kamar yadda aka saba a karatunmu na mako-mako a cikin wannan littafi, wanda bayan hutun azumi da biyo bayan azumi, yau Allah ya kaddara sake dawowa don ci gaba da daddagarawa kamar yadda aka saba. In ba manta ba, mun karkara fasali na biyu a babin karke, babi na huɗu cikin jerin babukan da ke cikin littafin. Fasalin da ke magana akan dalilai da suke ko bayyanan bid'a da dalilan da suka sabbaba shi a rayuwar musulmai. Malam ya mana fashin baki dangane da lokacin da bid'an ta bayyana, kamar da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladin shi na 10, cewa gaba ɗayan bid'o'i waɗanda suka ta'allaka da ibadu da kuma aƙidu sun faru ne a ƙarshen zamanin Khulafa'ur Rashidin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara hadisin Irbad bin Sariya: "Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin." Ya bayyana mana bid'ar da ta fara bayyana ita ce bid'an kadariya da kuma irja, masu aqidar murji'a. Daga nan kuma aka samu at-tashayyu', wanda daga baya shi'a ta biyo baya. A karke-karken zamanin sahabbai aka bid'ar kadariya ta faru da sauransu dai. Murji'a suka biyo baya da duka sauran bid'o'i. Malam ya mana magana kuma akan wuraren da bid'o'in, garuruwan da bid'o'in suka tsira. Ya gaya mana garuruwan da kuma inda suka tsira, kamar Madinan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai sahabbai da ilimi ya yi tasiri sosai a wannan lokacin. Bid'o'i ba su samu gindin zama a wayannan wuraren ba, sai dai sauran garuruwa wannan bid'o'i sun bayyana, kamar Sham da Kufa da wuraren da suke kama da haka. A wannan gaba malam zai mana magana akan mawqiful a'immatul islamiyya min al-mubtadi'a wa minhaj ahli sunnati wal jama'a fi radd alayhi. Malam zai gaya mana matsayin a'imma, manyan malamai, jagorori na musulunci. Zai gaya mana matsayinsu dangane da 'yan bid'a, wani matsayi suka ɗauka a lokacin da waɗannan bid'o'i suka fara bayyana. Wa minhaju ahli sunna, kuma zai gaya mana manhaji na ahli sunna, tsari da usulubi da Ahlus sunna suka ɗauka wal jama'a dangane da yin raddi da mai da martani akan waɗannan bid'o'in da kuma su masu yin bid'a din, cewa sun yi shiru ne boko su ma sun bazama sun watsu a bayan ƙasa, sun kai sun komo wurin inkari da musun waɗannan bid'o'i da bayyana abin da ke shine sunna. Za mu ji manhajinsu da hanyoyin da suka bi. Malam zai tattauna mana wannan matsaloli a gaɓoɓi guda ɗaya bayan ɗaya, guda shida aƙalla, ko in ce guda shida aƙalla, ko guda biyu a dunkule an dunkule su. Zai mana magana akan na farko, mawqif Ahlus sunnati wal jama'a min al mubtadi'a. Mawqif, matsayi na su Ahlus sunna wal jama'a dangane da wa'annan yan bid'a din. Aka ce bid'a ita ce dukkan abin da aka kaga a cikin addini, aka ba ta matsayi a cikin addini, aka ɗora mutane a kai da nufi ko manufar wannan abun an aikata za a samu lada, ya zama kuma wannan abun bai da asali a cikin addinin musulunci. Wannan ita ake cewa bid'a haƙiƙi, kamar yadda mai al'itisam ya kawo. Ya kasa bid'a kaso biyu: akwai bid'a haƙiƙi, akwai bid'a wanda yake izafi. Bid'a haƙiƙi shine asalin bai da asali kwata-kwata, babu labarin shi, babu tasiri, babu ɗuriyan shi kai a cikin addini kwata-kwata, kawai ƙirƙiro ta akai, kamar bid'an maulidi. Ai a zamanin annabi ba a yi ba, zamanin sahabbai ba a yi ba, tabi'ai ba a yi ba, tabi'u tabi'ina ko sai bayan shekara aƙalla 400 sannan aka samu aka ƙirƙiro wannan bid'a. To kaga wannan bid'a ce haƙiƙi wanda asali ba a yin ta, ba a yin ta. Ba wace ibada ba ne mai zaman kanta, kafin nan ba ta kwata-kwata, ƙirƙiro ta aka yi. Kuma aka ce in ka taro kai abin da ka yi da wa'innan zagayen da ake a titi da kaɗe-kaɗe da raye-raye da bahallatsa da kowane irin tarkace da ake yi da kowane irin shara da ake yi a ji wai da sunan san annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan bid'a ce haƙiƙi dan ba a taɓa yin ta ba a zamanin waɗancan magabata. Daga baya ne duk safa. Akwai bid'a idafi wanda ita asalinta addini ne. Shi aikin asali san kalan aikin ba shi wannan da ake ba, a'a. Shi aikin asali addini ya zo da shi, kamar azkar mana, kamar salatin annabi misali, istighfari, hailala, tahmidi, takbiri da sauransu. Su wa'innan azkar din akwai wa'inda suke da ƙaidi, bi ma'ana an haƙaƙe adadi so kaza. Akwai wa'inda ba haƙaƙe adadi ba, ga iyayenka, ma amartukum bihi fa'atu minhum mastata'tu. To misali akwai astaghfirullah, musulunci ya zo da shi, subhanallah ya zo da shi, alhamdulillah ya zo da shi, Allahu akbar ya zo da shi, la ilaha illallah ya zo da shi. Kaga wannan asalin su ibada ne. To amma da ya zo da shi, ya ce a yi? Ya ce mu taru mu yi kaza so kaza, kaza so kaza so kaza so kaza, kaza so kaza, kaza so kaza, kaza so kaza a lokaci guda ɗaya, mai randa bawo da murya ɗaya. Ba inda aka samu wannan umarnin da wannan tsarin adadin. Sai wani ya zo ya ce saboda falala da kaza da kaza, ya kambama ko ya kambama ko bai kambama ba, sai ya ce ai ya kamata a ce kullum ku yi kaza so kaza, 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 ku yi istighfari so 10 misali, ku yi la ilaha illallah so 50, ku yi subhanallahi so 20, ku yi Allahu akbar so 5. Sai ya ce to ku je ku rinka yin wannan. Kaga asalin su menene? Ibada ne. Wa'innan wannan ita ake ce ma bid'a idafi. Shi kaifiyan na waye?
Kaifiyan nawa? Na wanda ya koyar da addinin ne? A'a. Amma ai abin na waye? Na wanda ya koyar da addinin ne, amma da ya koyar a bisa wannan kaifiyan? A'a. To kai ko ni in na tsara na baka, to ni wane? Ina da iko, ina da dama in tsalma kafa a wannan fagen, in tsara ma mutane da za su yi bauta? Ban da shi. In canza su daga asalin abin da yake a farko? A'a. Sai a bashi yadda yake. To kana shigowa ciki ya ce to ai kaza ya kamata a yi shi so kaza, kaza ya kamata a yi so kaza, sai ka ba mutane sai su je su ɗauka suna yi. To daga nan bid'a ke, saboda tsarin ba na annabi ba ne. Ya ce khuzu anni manasikakum, ko iya inda ya iyakance kai ka ƙetare. Zikiri a sallah 33 ko ba ka ba a cike da la ilaha illallah ko ya zama 100 ko? To sai ka zo sai ka rinka yin su 40 40 40 40. Yanzu a molanka ƙoƙari ko ba ƙoƙari ba? Ƙoƙari ne, amma molanka ne ai. Dan abin da kake tunanin yana da kyau a gurin ka kai, to a gurin Allah ba zai zama mai kyau. Dan abin da ke ga yadda aka tsara, kai zakwaɗi, kai zarɓaɓiya, wai dan ka burge, to shi Allah ba a burge shi sai da abin da yake so, sai da abin da ya tsara. In ana burge shi da shi zaka burge shi. Yanzu da Allah sai ka kai ma matanka kaza, ka ce ta dafa maka farfesu, tana nan zuwa in an sauko masallaci gobe juma'a ranar jami'a ko? Na'am. An gane ko? Da ta gama tsaf sai ta ɗibo suga sai ta zuba a ciki ya ƙara zaƙi. Ta kwaɓa ko bata kwaɓa ba? Da Allah suga bai da kyau ne? Bai da zaƙi? Ana sha? Amma me matsalar? Za ka yi faɗa ko za ka yadda za ka gamsu? Za ka yi faɗa. Me yasa? Saboda ba wurin shi ta sa ba. Ba wurin shi ta sa ba, amma ana sha. To kamar haka ne ai. In aka yi inkari aka ce kaza ba kyau, sai a ce kazan ne ba kyau. Aka ce kaza bid'a ne, sai a ce la ilaha illallah ne ba kyau, istighfarin ne ba kyau, salatin annabin ne ba kyau. Ba wanda ya ce maka ba su da kyau, duk suna da kyau. Amma ana gaya maka kai yanzu tsarin da ka karɓa kake na waye, waye baka wannan tsarin? Saboda akwai ka'ida ta usulul fiqh wanda duk malaman sun santa, al-aslu fil ibada at-tawaqquf ne. Asali dangane da abin da shafi bauta, ba ni na zo da ita ba, ba kai ka zo da ita ba, akwai wanda ya zo da ita. Wane ne? Ba dubu uban tafiya sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya tsara, ya aji, ya gama, ya tafi. To kai yadda yayi, kai yadda yayi, kai yadda ya ce a yi, kai lokacin da ya ce a yi. To duk in ka saba mu wannan sai a ce kai bid'a. To koma ka kalli wancan kissan na mai tasbihin nan da ta'alili da takbiri da yake yin so ɗari ɗari bayan sallah. Yanzu ba ƙoƙari ba ne, amma shari'a ta ce a yi so nawa? 33. Shi sai yana yi so 100. Yanzu an kalle shi, kai in ka kalle shi zaka ce wannan ai yana da ƙoƙari, in ma da dama har ta ma shi kyauta ko ba ka ba ne? To amma me matsalar? Sai mafarki alkiyama ta tsaya, gashi an zo ana ba masu zikiri lada. Aka ɗauko list ga hannun mala'iku, suka kiran suna tun daga na farko har na ƙarke, tun daga lamba 1 har lamba ƙarke. Shi ba a je a kira sunan shi ba. An fara kira ba sunan shi, aka yi nisa ba sunan shi, sai ya fara tunanin su ƙila manya ne a yi, sai an je ƙarke. Na ruwan shata. Kawai sai ga mala'iku sun nannaɗa takarda za su tafi. An gama kiran masu tasbihi, sai ya koka. Suka ce ai kai baka yi ba ne. Ya ce yayi. Aka ce to ai ba sunanka. Aka sake goyon turu, ba sunan shi Alice. Suka ce to kaga baka yi ba. Ya ce yayi. Baka yi ba. Ya ce yayi. To suka ce to ya kai in ka yi? Sai ce shi ne yake yin so 100 ma. Suka ce wa ya sa ka? To kaga ɗarin nan da yayi a gurin shi ƙoƙari ne, amma me saba ma Allah ne. Allah ya ce abu mai kai shi bisu. Kaga shi yasa ba sunan shi a cikin list din masu tasbihi.
Amma shi yanzu yana ganin kaman ƙoƙari yake yi. Malamai suke cewa daga nan bai sake ƙara ko ƙwara ɗaya ba, a 33 ya zama 34. Ya tsaya yadda aka koyar da shi, yadda annabi ya kawo. Wannan a duniyar ibada haka ake so. Wannan kuma shi zai tabbatar da manufa da hikima da ka mutunta zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. In har ya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ɗauki shekara 23 ya sha wannan bakar wahalar na kafirai. Ka je ka shiga tarihi, kowa ya sani da irin wahalar da ya sha a gurinsu don isar da wannan saƙon, kuma duk ya gama, maimakon ka zo ka bi shi, ka bi yadda ya kuma sai ka koma kana naka daban. Allah ka mutunta, ba ka mutunta shi ba, baka mai da zuwan shi da muhimmanci ba. Kenan duk wannan abin da ya zo yi, ya yi kawai kai bai da amfani a gurinka, ka sha wahalar banza, kai ba zai amfane ka ba. Baka mutunta wannan jidalin da annabi ya ɗauka wurin isar da saƙon ba. Inda gashi yayi gabas kai kai yamma, ka fantare mai. Kuma ya ce khuzu anni manasikakum, ku karɓa ibadunku daga gare ni. Almanasik jam'i ne nan su. Ya ce ku karɓa, to sai kai baka karɓa a gurin shi. Yanzu ku ɗauka ku gani, yanzu da Allah ko abokanci a duniya ma fa kenan, aikin banza a kan makallahu. In aka zo summary aka ce in one three sentences, one for each, ko explain kaza. In mutum ya zo a sentence ɗaya ya ba da point guda biyu, me za a yi mai? Na? Me za a yi mai? Ya yi failing. Aka ce a jimana a cikin jimloli guda uku, kowane ɗaya kai ambaci dalili akan kaza, sai ka zo ka haɗa dalilai biyu a jimla ɗaya. Kai kana tunanin ka yi ƙoƙari, kai ka nuna mishi kai kana da ƙwazo, za ka iya ba da fiye da ɗaya. Dan Allah aka zo makin skip ɗinka, makin za a yi maka ko failing ɗinka za a yi? Cancel za a yi. Ta wuce wuri, ta wuce wuri. Saboda haka shi umarni na nan, instruction an baka, saboda kin bin wannan ka'idan ne za a soke maka abin da kai. Kai a tunaninka kayi ƙoƙari har ka kara, amma kayi abin da su malam suke ce ma beautiful nonsense. Ina? Eh. To sai kaga kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, kai a gudanan ka ƙoƙari kake, amma aikin banza kake, amilatun nasiba. Sai sa a herɗanka, a herɗina, a herɗinki, a herɗinmu, da sauka daga tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da akan abin da ya shafi ibada. Wannan shine wajahin inkari da ake ma wasu ayyuka a ce bid'a ne, saboda wa'annan dalilan, ko ba za ka samu lada ba. Bilhassali ma sai dai Allah ya maka azaba ma. Na faɗa, maimaitawa zan yi. Imamu Malik da ya zo ya ga an yi sallan nafila kafin asuba, bayan kiran sallan alfijir so biyu aka yi sallama, ya sake tashi ya kawo so biyu ya sallama, da ya tashi zai kawo na biyar da na shida, me yayi? Daka mai tsawa yayi, ya hana shi. Shi ma sai ya ba da hujjan da ake badawa, kazan ne ba kyau. Ya ce Allah zai mu azaba ne dan na yi sallah? Ya ce Allah ba zai maka azaba da kan ya sallah ba, sai dai zai maka azaba dan ka saba ma annabi. Kaga sallah zai yi, amma saba ma annabi ne yin ƙari akan raka'a huɗu bayan kiran sallah. Amma shi zai ga kamar yayi ƙoƙari ne, amma aikin baban giwa ne. Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da sharrin bid'a. Kuma yana faɗi, in har babu wani abin da zaka ci karo da shi sai matsala ƙwara ɗaya tal na ranar gobe kiyama, lokacin da za a gangara a je a sha ruwan Alkausar tare da mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, ka tashi lahira da alamomin alola na haske kafa da fuska da hannu. Mutum na ƙoƙarin gangarawa tafkin Alkausar ya sha wannan ruwan wanda annabi ya ce ba ka sake jin kishi har abada in ka sha makwal ɗaya. In ka rantse ka ce duk wanda ya sha ruwan Alkausar ɗan aljanna ne, ba za ka yi kafara ba. Da ai ruwan wanda ya shiga wuta sai ya ji kishi, sai ya ji kishi.
To sai ya ga mala'iku suna kada waɗannan ga dukkan sifofin hasken fuska da ƙafa da hannu na sallah kenan. Sai annabi ya tada kai ya ɗaga murya ya ce ummati ummati, al'umma na ne, al'umma na ne, ko basu su gangaro. Mala'iku sai su bada ansa su ce ba al'ummanka ba ne, laisu ummatik, al'ummanka ba ne, kad baddalu wa ghayyaru ba'daka, hakika sun canza tsarin addini, sun canza addini bayan kai, abinda ka basu ba shi suka rayu akai. Manzo Allah ya ce ai nesa da su. To wallahi in wannan ne kadai matsalar da zaka ci karo da shi in kayi bid'a a ibadanka, wallahi ka kawo da shi. Duk yadda yake akwai morewa a ciki, ka wofintar da shi, don wancan morewan ya fi dukkan wani morewa da za ka yi a duniya. Ta yaya mutum zai fifita jin daɗin duniya akan lahira? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Bayan ta'ala ce wal akhiratu khairun wa abqa. Yasa wasu bid'o'in zaka ga akwai morewa a ciki, akwai holewa. Yanzu misalin da muka bada ɗazu, bid'a maulidi, ba akwai horewa, akwai holewa a ciki, akwai holewa a ciki, akwai morewa, akwai kuma me, akwai kuma me morewa, akwai kuma samu na ajihu. Su organizers ɗin, su jagororin, wani kan samu miliyan 1, wani kan samu 500,000 wurin kwangilan kayan da za a sa. To ka gaya mun yadda zai bari wannan kaɗe-kaɗe da raye-rayen da ballagazancin da suke a hanya. Ka gaya mun yadda wanda suke son morewa da holewa, ba an ba su soft landing ba ne, ka gaya mun yadda za su bari. Za su bari ba baje ba daga banza. Ina kuma a ce sarki ya yi kira. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane. Malai ce mawqif Ahlus sunnati wal jamaa min al mubtadi'a. Yace ma zala Ahlus sunnati wal jamaa, yace Ahlus sunna wal jamaa ba su gushe ba, yarduna alal mubtadi'a, suna yin raddi da mai da martani ga yan bid'a, wa yunkiruna alaihim bid'a kuma suna musu inkarin bid'o'in da suke aikatawa, wa yamna'unahum min mazawalatiha wa ilayka namazaju min zalika. Bayan sun kai koma wurin inkari, suna hana wannan bid'ar ta yadu, suna hana wannan bid'ar ta shiga sako da lungu, mutane su hau kanta ta hanyoyi daban-daban. Na daga cikin hanyoyin shine mai rubuce-rubuce, suna yin rubutu akan a cikin littafansu su yi inkari. Sukan yi wa'azi a majalisi da wanda suke karantarwa, duk sukan amfani da rubutu da kuma hanyar bayani wurin inkari, kamar dai da Ahlus sunna wal jama'a suke yi su. Malai ce ga wasu ginshiƙai zai ba mu su a matsayin misalai na wa'innan bidoyi ɗin da kuma hanyoyin da su magabata suka bi suna inkarinta. Imam Bukhari ya fitar da hadisi, isnadin ya cike zuwa ga Ummar Darda, take cewa dakhala alayya Abu Darda, tace Ummar Darda tace Abu Darda ya shigo gare ni mughdiban, yana mai fushi. Fa qultu lahu malaka, sai na ce mishi me ya same ka ne? Naga ka shigo cikin fushi, me ya faru? Me ya fusatar da kai? Fa qala, sai ya ce wallahi ma a'rifu fihim shay'an min amri Muhammadin illa annahum yusalluna jami'an. Cikin duniya. Wato kun san abin da ya gani? Ya ga yadda mutane a wancan, Abu Darda ba sahabi ne ba, yanzu nan ya rayu da tabi'ai ne. A lokacin shi a matsayin shi na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yadda suka zauna da manzon Allah, suka ma'amalance shi wurin bautan Allah sau da kafa. To yau ga waɗanda suka zo bayan annabin suka rayu da su, suke kallon su, suna kallon su, wanda ya kamata su ɗiba daga gare su, amma sun yi fakin da mafi yawa daga cikin koyarwa na ibada da bauta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun koma 'yan ra'ayi da 'yan ɗiba daga da yadda suka ga ya kamata su yi. Shi ne abin ya fusatar da Abu Darda, ya shiga gida yana fushi, take tambayin shi me ya fusatar da kai, ya ce wallahi ma a arifa fihim shay, ya ce wallahi ni dai ban san wani abu game da su ba, min amri Muhammadin, game da al'amarin Annabi Muhammad, ababan da Annabi ya koyar da mu Muka koya, muka ɗabbaka, to duk sun watsar da shi, babu ko ɗaya daga ci wanda za ka yi tada kai ka gansu suna rayuwa a lokacin, illa annahum yusalluna jami'a, face kawai suna sallah a cikin jami'i, face me sallan da suke a cikin jami'i. Amma da yawa an saba, a tafiya an saba, a shigan an saba, a magana an saba, a mu'amala an saba, an gane, a hidimomi na auratayya duk an caccanza abubuwa. To shi yasa mai al'itisam da ya kawo wannan kisan ya kwacin zancen wani malami, ko shine ma yake cewa to idan da ya kwacin zancen wani malami da ya rayu a can karni ko na uku ko na huɗu, na manta exactly, sai yake cewa to idan da Abu Darda ya rayu zuwa zamanin mu fa, in ji shi, ya ce to wani me zai ce? Ko hararo abin da zai ce, duniya ta tashi. Allah kuwa. To kaga a shekaran da ba bai wuce guda 20 ba, bai wuce guda 20 ba, ko zai je ka zai iya wuce 20 ɗin a shekarar, ka ɗauka a shekaran da bai wuce 50 ba, ababuwa sun canza. Ba abin da ya rage sai sallan da ake a jam'i kawai. To ina ka ce Abu Darda zai rayu a yau, Allah zai tada da shi ya ce zo je ka Najeriya, je ka jihar Kaduna. Na'am? Eh, shekara 1400, 1400 da ashirin da talatin, ina a ce zai rayu a yanzu zai fito a nan. Dan girman Allah me tunaninka zai faɗa? In ma akwai ta kenan. Kaga abun ba sauƙi. Kuma wannan dina daga cikin sharrin shedan. Shedan shi ke ƙawata mutane bid'a. Saboda ya san in ya ɗora ka a wannan keken beran, to ka tafi kenan. In ta tafi, in dai ta fara tafiya da kai, to sai Allah. Idan ka tsaya, to kila ne wani ya zo da ƙarfinsa ya ja ka, ko ka je ka bugi dutse, amma sai ta kai ka rami. Dan shi ya bera ya san wani burki ne, ya san gargada, ai bai sani ba. Ai in ya tafi kawai ya makaki ya tafi kenan. Allah sai ka tuntsira. Shi yasa malamai suke cewa shedan ya fi son ɗan bid'a fiye da mai sabo. Aka ce wannan mashayin giya ne, wannan ko ɗan bid'a ne. To shedan ya fi son wannan ɗan bid'a akan mashayin giya. Me yasa? Shi mashayin giya shi ya san sabo yake. Shi in ka tambaye shi wannan shan giyan da kake ko zanan nan da Allah ka kyauta ko, zai ce to ya za mu yi, Allah ya sa Allah ya shirar da mu. Zai yi nadama, amma ka taba ganin wanda ya je bid'an shi ya ɓuya? A zahiri ke yi, shi ko wancan sai ya ɓuya. Kuma da zaka tirkime shi sai sun koyar da kai, ba zai baka ansa ba, zai ce Allah dai a ciya su adda ma wani kila mai hankali sai ka ciya ma adda. Allah ya shirya mu. Ko ɗan shalasho shi ma haka. Ko shi yasa in ya ganka, in yana jin ina ganin girman ka, ko sigari yake sha sai ka ga ya mata haka, sai ya mutsike ta sai ya yara. Kana kallon su saboda yana jin nauyin ka. Sai ya mutsike ta sai ya ajiye. Amma shi wancan ɗan bid'a fa, a filin Allah ta'ala sai ya sa ma lasifika ya hura ya hura ya ce maka to zai fara, kuma shi na ganin ibada yake, ya zufa ka sharɓa ya wahala, idan yana ganin kusanci zai samu. Bayan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin wancan hadisul qudsi yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Allah ya ce bawa na bai taɓa kusanta zuwa gare ni da wani abu wanda na fi so face abin da wajabta masa. To sai kaga an fara ba azur ba la'asar ba magriba ba isha, ana ta waƙe waƙe ba ko ɗaya, wani ba asuban, ana asuba za ga suna gangarawa suna tafiya, ba sai asuba ko ina ba, za a koma gida a kwanta. Da ka raye dare kuwa kana nafila qiyamul layli. Umar dan Khattab yake cewa ya rasa sallan asuba, ya ce gare ya kwanta ya bacci tun farkon dare har karki ya samu sallan asuba cikin jama'a, ya fi maka alheri.
Kaga illar bid'an ku. Wani mun wuce shi shekaru da yawa da suka wuce, za mu islamiya suna kafa azara. Aka ce mishi wani an kira sallan la'asar, ya ce kai ai yau ba wannan maganin, yau ranar ɗin nan manzon Allah ne. An ce an kira sallah a jiya sallah, ya ce a shi ai yau tun da ranar na annabi na manzon Allah ne, kawai suna hidima kawai, saboda haka shi sallah ba shi yayi. Manzon Allah ya daga maka kafan ka ba sallah. Shi da ya ce baicin yara da sauran dabbobi da ke gida, da ya yi umarni a kira sallah, ya sa wani ya tada sallah, ya shiga ya limanci, ya ɗibi zuga da makamashi a je a ƙona gidajen duk waɗanda ba su fito sallah ba. To shi ana maki lokacin sallah yayi, shi na a'a yau ranar na annabi, kenan an ɗauke mishi sallah ke. Akwai fiqihu a nan daga bai da arko. Allah ya tsare mu. Abai nawa kuke sallah? Rakwata ne. A tsaida da nawa? To. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, wannan shine abin da Abu Darda ya faɗa. Yanzu abin da muke tunani shine ka auna wancan lokacin da wannan. Sai dai ka ce yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma baka san wani abu ba. A inda kake ma kaɗan ne in ka je wasu garuruwa, wasu ƙasashe. Ka ga ƙasashen Magarib, ka ga tsiya da wasu sula. Allah yana gaya maka. Ka gansu kala-kala. A duniyar Najeriya nan akwai wani taro, wani sallah da suke da kiɗa suke yi. Ina nan da shi a waya. Kuma a social media aka sa, wallahi ina gaya maka. Gashi suwa suke shiga da babbar riga yawanci da hula. Hausawa ne, Hausawa ne. Mutane ne sun kai 1000 a wawwatsa ga suna a ko'ina, an yi randa bawul, ga wani da fararen rigar shi da komai da hulan shi, yayi haka, yayi haka, yayi kabulin shi haka. Amma a gefe ga wani yana ta kiɗa da kalangu. Ina gaya maka wasu suna anshi. Sallah suke randomly kawai irin aina ma aina ma menene basamma wajhullah ko aina ma tuwalluna basamma wajhullah. Allah yana ga sallan ake yi amma randomly an yi randa ba wanne shi na tsakiya ya miƙe ya sujada ya tashi, kuma ga mai kiɗa a gefe wasu na aishi. Yana nan a wayana, in kana so ka zo ya nuna maka ka kalla fa. Ga wasu kuma nan wayannan yan magarib ne, sun yi sahu sahu aka yi masallaci, ga wani can yana sa amsa waƙa suna ansawa, su kuma rangwada kawai suke da karerayin jiki suna surutu, abin gudun ban dariya wallahi. Kuma ya gama a je gida a ce me an yi ibada.
In ba kamar wanda ya san zai ɗauka zai ɗauka kamar
Ya mana wannan amfasin ba tsalla ake yi inda ka san ana felin felin a sa janjami.
Gama an jima ba zai shi ya
Ƙwarai. Allah shi kyauta. Wato Allah shi da mu. Yasa nukan maimaita, nukan yawan faɗin wannan. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Yace wallahi abubuwa guda uku da Allah ya maka ni'ima ce ba kamar su. Saboda ka gode ma Allah. Na farko Allah ya halice ka a matsayin ka mutum. Mutum ba dabba ba. Allah ya halitto ka a matsayin mutum, wannan ran naka da kake numfashi da shi ka zama mutum ba dabba ba. Ba san da sarki zai yanka mana da wannan sallan ya raba mana namu. Allah ƙara ma sarki lafiya. Eh, in kuma kace wakili ne zai yanka, dan na san wakili zai iya. Eh, da gaske ne. Ko ba irin katan kazan turawan nan da zaka yanka ba. Ran ba a ciki yake ba, a cikin wannan gangan jiki yake.
Halittan da Allah ya karrama, to wannan ni'ima ce da Allah ya halittan ka a matsayin mutum. Yace na biyu, yayi ka kuma musulmi ba arni ba. Ne muka ba Allah yayi mu a matsayin musulmai? Babu ko sisi. To wannan tsabar rahama ce, ni'ima da Ubangiji. Sannan ya ce kuma da yake musulmin, da yake ordinary musulmi ba, yake Ahlus sunna ba dan bid'a ba. Ki wayannan ni'iman guda uku in ka waiga kaga ka tara su, to ka gode ma Allah, kai taka tsantsan. Na'am.
Ya fito tsatson suna wa shi.
Eh, to haka zai iya shiga ciki.
Ai duk malam wayannan idan mutum ya haɗa su aka ce.
Eh, to ai
Yana kan mambari yana
wai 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 wai, to fa ko aure ma jini ma ya shiga uku. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da wannan. Yace ni an samar da ni ne ta hanyar aure, ta hanyar aure. Abin alfahari ne idan wannan shine babanka, wannan ita ce mamanka. Abin alfahari ne gaskiya. Allah ya tsare mana tsatsan mu. Allah ya tsare mana tsatsan mu, ya kare mu daga mugun ji da mugun. Gaba ta biyu malam ya ce an Umar bin Yahya. Gaskiya ma nan ne daidai wurin kwana kawai. Nan ne daidai wurin kwana. Eh. Wannan gaban tana da tsawo ita ma, sai mu kwana ana a kira sallah sai mu yi nafila. Shikenan sai mu yi sallah. Insha Allah. Allah ya tsare mu. Ki kiran sallah ya kira sallah. Akwai wanda zai karin bayani.